Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage. Kashi na 34. Najiba ta ɗan yi murmushi, bata ce masa komai ba. Hankalinta duk yana kan agogonta, so take ta miƙe, amma kuma kare ga tana wulaƙanta shi da yawa. Bayan uban nacin da ya rinka mata su haɗu ko da wani wajen ne, buƙatar sai ya ganta ya yi missing ɗin kyakkyawar fuskarta fiye da tunaninta. Hakan ya sa ta tsara fitar ta yau, duk da ta rinƙa yadda da 'yan kwalliya da masu gyaran jiki. Tun safe take cin wahalallen aiki wajen. Ya rikice, sai shiga ake ana fita, sannan ta ƙi kunna fitilar waje. Sai da wajen ya zama sun daina duba wanda zai fita ko wanda za ta shiga, tana hankalce da su kafin suka canza sutura da Aida. Ta fice fit tamkar Aidar ce ta fita, don takan aiki Aidar siyo wani abin. "Lokacin komawar ki yayi ko?" Ya tambaye ta cike da kulawa. Najiba ta sakar masa murmushi ta ce, "Ka san doka ce, ka yi haƙuri, ina ji a jikina zai waiwaye ka son." Murmushi yana mai jin daɗi, har abokansa ya gayyata su gane wa idanuwansu don su yarda cewar shi ɗin fa ba ƙaramin ƙwaro ba ne. Yau shi ne ya kawo Najiba restaurant. Miƙewar da ta yi da doguwar rigar Aida jikinta, duk ba ta jin daɗin kasancewarta a cikin rigar. Mutane ya saka shi miƙewa, shi ma yana kallon tebul ɗin ya ce, "Baby, baki ci komai ba fa." Najiba ta ɗan girgiza kanta da jus ɗin hannunta ta ce, "Ba ga jus na sha ba, ka san bana iya cin abu a gaban mutane, haka bana jin daɗin ci." Murmushi ya ɗauki wani custard ya nufi bakinta da shi. Sai kawai ta kula kamar an yawaita kallon su ne, ba mazan ba ba matan ba, wanda bata san dalilin hakan ba, ko don bata saba zuwa irin wajen takanas ta zauna ba ne ta ci abinci. Takan zo a Busa restaurant amma ba don ta zauna ba. Daga cikin motar ta ake miƙo mata dukkan abin da ta buƙata. Amma yau ita Najiba don ta faranta wa saurayinta ta shigo ɗare-ɗare ta zauna saman kujera. Hakan ya hana mata nutsuwa, jin ta take tamkar a saman ƙaya. Duk ba ta fahimtar abubuwan da yake faɗa. Murmushi yayi, shi baban soyayya. Ya kai bakinsa ya gutsira ya tauna ya haɗiye ya ce, "Ko tsoro kike yi a je ana saka wani abu a ciki?" Najiba ta yi yaƙi, tana ɗan zama gefe tana ɗan waige-waige. A sanyaye ta ce, "Huzaifa, tafiya zan yi, dare fa yayi." Murmushi ya ce, "Don Allah manta da wani dare yayi. Babbar yarinya da ke za a wani ɗora miki dokar dawowa gida da wuri, sai ka ce wata 'yar daji." Ɗan tsaitai tana kallon sa, ƙasan zuciyarta kuwa faɗi take, lalle baka da wayo. Ai wayewar tawa bata kai wajen da zan iya bijirewa Gimbiya ba, sai ta daki haƙoran banza a zauna lafiya. Ambatar Gimbiya da ta yi saka ta jin gabanta ya faɗi. Firgita ce ta shiga wawurar jakarta mai ɗauke da wayarta. Dubawa ta yi don ganin ina wayar, sai dai cikin ikon Allah ba ta ciki. Hankalinta ya tashi, ta miƙe da sauri ta kama hanyar fita. Shi ma miƙewar yana miƙa wa abokinsa wayarta da ya zare. Ya yi wa kansa alƙawarin zai je ya binciki wayarta, duk wani ɗan iskan saurayinta da ke mata magana ya ɗuɗɗura masa ashar da zumar ita ce, sannan ya masa kashedin sake shiga hanyarta. Zai shiga wajen hotunanta da bidiyos ɗinta ya tura waɗanda suka yi masa kafin ya yarda wayar ya siya mata sabuwa. Hattara dai 'yan matanmu, waya ta zama bala'i, tashin hankali, fitinar da ke hana kwanciyar hankali a wannan zamani. Wasu 'yan matan kan yarda su ringa ɗaukar hotunan wasu sassa na jikinsu, haka kawai suna bari a cikin wayarsu. Wasun kuwa samarinsu suke turawa. Za ka ga budurwa ta yi hoto rabin nonuwanta a fili, harshe a waje tamkar wata karya da ƙwalelan kai a fili. Tana wani langaɓewa ita ga kyakkyawa. Ta ajiye a allon wayarta. Shin ƙanwata, yayata, ‘yata, idan wayarki ta faɗi a titi, ya kasance wani mugu ya tsince ta, ya je ya amfani da abubuwan da ke ciki, ciki kuwa har da munanan hotunan nan naki, ina za ki shiga da ranki? Wani saurayin ya zo gidanku ne don ya lalata tarbiyyar iyayenki ya tafiyarsa? Wani ya zo ne fa don ya wulaƙanta ki ya ƙara gaba. Ciki ɗaiɗaiku ne suka zo don soyayya. Idan wayarki ta faɗa hannun wanda kike wulaƙantawar nan, ya je ya fitar da bidiyo ɗinki kina wasu irin abubuwa, ke ba 'yar bariki ba, ke ba mahaukaciya ba. Yaya kike tunanin zai yi da su? Don Allah mu rufa wa kanmu asiri da lamarin nan. Wallahi wallahi idan wani abu bai tona mana asiri ba, wayoyinmu za su tona mana. Allah ya kare mu baki ɗaya. Bayan ta ya biyo da sauri, kusan motar take tsaye tana son buɗewa. Ta bayan ta ya zagayo ya rungume ta a jikinsa. Haka ya saka gabanta ya yanke ya faɗi. Har ma jikinta ya fara ɓari. Da sauri ta ringa kiciniyar ƙwacewa, hakan ya sa ya ƙara ruƙunƙume ta a jikinsa. A sanye yana furta, "Baby, me haka? Ki tsaya na ji ɗumin jikinki a jikina. Ba wani abu za mu yi da ke ba sai an mana aure, amma irin 'yar rungumar nan ba zan samu ba. Ki duba fa ki ga irin yadda wasu ke tsotsar bakin juna wayanda ba su ma kai mu wayewa ba, amma ke sai ki rinƙa guduna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Najiba ta faɗa da ƙarfin gaske kafin ta tura shi ta yi baya ya game da jikin motar. Da sauri ya sake ta ganin za ta tara masa mutane, yana kallon ta da mamaki.
Rasa me ma za ta yi ta yi. Yanzu Huzaifa ne ya riƙunƙume mata jiki haka? Ya ɗora mata kai a wuyanta, idanuwanta ta lumshe tana jin wata irin tsanarsa na mamaye gurbin burge tan da ya fara. A sanye ta ce, "Wai kowane namijin ma ɗan iska ne? Ko dai ni ce mai siffar 'yan iskan da bana iya tarayya sai da ɗan iska? Wai kowa haka yake soyayya? Ko matar da zaka aura sai ka nuna mata akuyanci?" Huzaifa ta faɗa a sanyaye, hawaye tuni ya fara wanke mata fuskarta. Ta ce, "Dama dan ka ɗana jikina ka shigo jikina har ka saka na kamu da soyayyarka?" Huzaifa ya gaggawar girgiza kansa ya miƙo hannunsa don taɓa nata, amma sai ta kauce da sauri tana kallon sa. Shi ya ma rikice sam, bai ɗauki haka a matsayin wata damuwa ba. Akan me za ta wani damu daga 'yan runguma? Yo, 'yan matan yanzu me ba a yi da su? Amma ita daga 'yan runguma ta kama kuka, ta kama kuka haka, me take nufi da shi? A sanye ce, "Najiba, ba fa wani abu na miki ba, rungume ki kawai na yi a jikina, wanda yanzu hakan ba wani abu ba ne ba. Najiba, auren ki fa zan yi, ko kin manta?" Najiba ta ɗan lumshe idanuwanta tana ɗan girgiza kanta a hankali ta ce, "Da a ce ina yarda da rungume-rungumen nan, da baka tardo ni a haka ba, Huzaifa. Da a ce ban ɗauki irin haka a bakin komai ba, da ina ga cikin biyu an yi ɗaya. Ko duniya ta ɗaɗa ni da ƙasa, ko kuma ina wani wajen da kai baka isa ka hango ni ba. Dan na rantse maka tun ina shi da shekara 14 nake tara samari. Huzaifa, da a ce na biye wa samari mun rinƙa soyayyar zamanin da kake faɗa, da na tara 'ya'ya da yawa a duniya. A duniyar ta gama yayina ko na zama riƙaƙƙiyar 'yar barikin da ba dai ƙananun yara ba sai manya." Tana gama faɗa ta juya a hankali ta shiga tafiya a ƙafarta. Huzaifa ya waiga ya ga abokanansa biyu na leƙe. Hakan ya saka ya ji kamar ya kurma ihu a wajen. Kai, ta zo maka da sauƙi. Baka ma sha mari ba kai. Me yasa ta masa haka? Shi sam bai ga wani abin da ya yi na laifi ba. Ko da yake zai je ya gama ayyukan da zai yi a wayarta, sannan ya je salon ɗinta gobe ya shiga ko da da gudu ne kuwa ya bata haƙuri. Za ta sako ne abin da ta faɗa da bakinta cewar ta kamu da sansa. Sam bai bi bayanta ba, ita ma hakan ya fi mata alkhairi. Tana tafe tana share hawaye ta bi ta gaban komisariya ta kama tudun fosti a ƙafarta. Tana tafe tana haɗa hanya tamkar za ta faɗi ƙasa. Ficewar su biyu ta hanyar da take bi, amma sun kasa gane ta. Sai da suka dawo da wani irin gudu suka lura da budurwar da ke tafe tana haɗa layi. Kasancewar hanyar ita ne hanyar ta ta bi kullum idan za ta koma fada. Wani irin birki suka ci a gabanta, da sauri ɗayan ya fito hankalinsa tashi. Ganinta tana ta hawaye gashi ba kayanta ne a jikinta ba. Bata kula irin rikicewarsa ba, ta buɗe baya. Ba gardama ta shiga ta kwantar da kanta jikin kujerar. Da ban je ba, da ban ga wulaƙanci ba, da ban je ba da ban ba da hanya ba, da bai rungumi jikina ba. Ni Najiba, ni ba 'yar iska ba ce. Wannan abubuwan take faɗa wa kanta a cikin zuciyarta har suka ƙaraso fada. Su sun fita shiga damuwa domin sun san cewa an san ba sa tare da ita. Gashi sun ɗora lokaci sosai akan lokacin dawowarta. Tun daga yanayin amintacce suka ƙarasa sarewa har suka gama fakin da motar ta ɓalle ta fita. Ta nufi ɓangaren Ami. Su kuwa sun kasa fitowa daga cikin motar domin tsaye yake hakimce, hannayensa rungume a ƙirjinsa. Da yanayi irin na za ku ci ubanku nan, yana jiran su gama ƙumbiya-ƙumbiya su fito, su tarkata su biyo ɓangaren Sultan. Tana shiga ta tarar da Ami zaune tana riƙe da wayarta. Ɗayabu na tsaye da wayarsa shi ma yana dokawa. Haka Abi na zaune amma kansa a ƙasa. Ana shigowa Ami ta fara ganin ta, hakan ya saka ta miƙe da sauri tana faɗin, "Najiba, daga ina kike? Waye ya ɗaga waya na yake ce min na shafa miki lafiya na bar kiranki? Ina wayarki take? Me ya same ki?" Ɗayabu ya juyi da sauri yana kallon yadda ta yi wani irin turas, sannan kukan da take yi ga kuma irin yadda jikinta ke ɓari. Gabansa ne ya faɗi, hakan ya saka da wani irin sauri ya ƙaraso ya kamo hannayenta ya ciki da ita. Sai da suka shige ɗaki ya zaunar da ita har jikinsa na rawa ya ce, "Daga ina kike? Kukan me kike yi?" Ami da ta biyo bayan su ji take ƙafafuwanta sai ɓari suke kamar za su rabu da gangar jikinta don tsoro da fargaba. A kiɗime ta ƙarasa shigowa tana faɗin, "Wani ya miki wani abu ne? Wani abu ya same ki?" Fashewa ta da kuka tana zumburo bakinta ta ce, "Ammi, waya ta ce ta ɓata." Ba Ami ba, shi kansa sai da ya ji ya sauke ajiyar zuciya duk da ba wani yarda ya da maganar ta ba. Abi ne ya shigo ya zauna bakin gadon yana kallon ta. A sanye ya dubi Ami ya ce, "Bilkisu, mu je." Ami sai da ta kamo hannun Najiba ta riƙe tana kallon ta a sanye ta ce, "Wannan shine alfarma ta fari da zan nema a wajen ki, Nurul Qalb." Najiba ta ƙura wa fuskar Ami ido, amma ta kasa tambayar menene har suka fita. Suna fita Ami ta ringa sintiri ta kasa zama. Dama sun yanke sai dai Ɗayyabu ya tarbe ta da maganar, don shi kawai zai iya fatattakar ta kuma ta saurare sa. Cikin ɗaki.
Na san ƙarya kike da maganar dan an sace wayar kike hauka, kike kukan nan. Ki faɗa min abin da ya saka ki kuka tun raina bai ɓaci ba. Ɗayyabu ya faɗa yana kuma mai jin tsoron abin da za ta ce ya saka ta yin kuka. Sai da ta rintse idanuwanta wasu hawayen suka ƙara zubowa daga gurbin idanuwanta. Cike da jin kunyar abin da za ta faɗa, ta shiga kwatanta masa abin da ta aikata, wanda ta tabbata sai ya babballa mata mari, amma kuma da ta riƙe ita ɗaya, ta yi ta jin haushin gwara ta faɗa masa, ya wawwanka mata mari ko zai huce. Da mamaki yake kallon ta kafin ya girgiza kansa a sanyaye ya ce, Najiba, kin san irin darajar da Allah ya maki har ki aikata halayya irin na wasu sakakkun mata? Najiba, kin kuwa san irin ɗaukakar da Allah ya maki har zaki je ki zub da kanki haka? Najiba, kin kuwa san irin matsayin da Allah ya maki har zaki yarda wani sakare ya rungumi jikinki? Yaya aka kika kasance mai saurin sakarwa maza fuska bayan ke ɗin kadara ce da tafi lu'u-lu'u daraja? Najiba, nan da kwana 10 idan Allah ya yarda za a shafa fatiha ɗaurin aurenki da mutum mafi daraja da mutunci, mai girman mulkin da Allah ya naɗa tun a ƙananan shekaru, mai zamani, mai taƙawa da alfarma annabi, mai watsa taron 'yan daba, mai riƙe taron tsageru. Najiba, za ki kasance ɗaya daga cikin mata masu girman daraja wa'inda idan sun zo ficewa ake sadda kai ba a haɗa ido da su tsabar yadda Allah ya ɗaukaka su, ya daraja su, ya fitar da tarmamuwarsu ko da rana take ƙyalli. Najiba za ta kasance hakima gimbiya wacce za ta zama ɗaya daga cikin waɗanda ko sarakai na jinjina mata kasancewarta matar ɗaya ƙwallon ƙwal ɗin sarkin da ya kafa tarihi. Najiba, yaya za ki yarda ki je wani sakarin da ko baran gidan nan ya fi shi muƙami a Damagaran ya kai hannunsa jikinki? Najiba za ki kasance ɗaya daga cikin matan mai Damagaran nan da kwana 10 kacal. Kike fama saka mu a uku? Tun daga wannan kalmar kunnayenta suka doɗe, ta daina fahimtar abin da yake faɗa har sai da ya dasa aya ya ga ta ƙurawa bakinsa ido kamar wacce ta suma a zaune. Hannunsa ya kai wajen kuncinta don ganin yana furta sunanta a sanyaye, ta kasa amsa shi. Ya shiga ɗan tafin a hankali ta ce, Najiba, kina ji na kuwa? Sai a lokacin ta yi wani firgigi ta farka daga suman zaunen da ta yi kafin ta ƙura wa fuskarsa ido a karo na biyu. Wani irin hantsilowa ta daga saman bed ɗin ta faɗi ƙasa har tana take doguwar rigar da ke jikinta ta kuma ɗagowa. Hannayenta duka biyu ta ɗora saman kanta kafin ta taƙarƙare ta ƙwala wani firgitaccen ihun da ya saka Ɗayyabu saurin kai hannayensa wajen kunnensa. Ya doɗe lokaci ɗaya kuma yana nufarta don rufe bakinta daga wannan ihun da ta saka. Ɗaya ƙwal ta tashi da wani irin jan da ake yi kamar wacce ke kiran sallah. Hannayensa doɗe da kunnayensa ya ɗiro ya ƙarasa inda take ihun nan. Yana zuwa ya saki kunnensa ya damƙe bakinta da hannunsa sannan ya saka ɗayan hannun nasa ya riƙe ta da kyau. Sikewa ta lokaci ɗaya numfashinta ya ɗauke ta tafi luwu a jikinsa. Ido ya zaro cike da tsoro da mamakin su matai lalle ya ɗauki abin da wasa, ashe har ya kai can. Jikinsa na ɓari ya samu ya kai ta saman gadon. Ya shimfiɗe ta sannan ya miƙe ya ƙarasa wajen ƙofar ɗakin. A hankali ya buɗe, hakan ya saka Ammi saurin juyowa a lokacin da Abi ya riƙe hannayenta yana lallaɓa ta cewar kar ta shiga, ta bari har su fito. Ummu da Ummul Khairi da ke tsaye jikin ƙofar ne suka kutsa kawunansu cikin ɗakin. Hakan ya saka ya ba su damar shiga sannan ya mai da ƙofar da sauri ya datse dan ya ga Ammi ta zaburo ta nufo wajen nasu. Dakatawa ta kusa da ƙofar hankalinta tashe ta kalli Abi. A sanye ta ce, me yasa ya hana min shiga? Baka jin shirin yayi yawa ko wani abu ne ya same ta? Abi ya ƙara kamo hannunta suka koma falo suka zauna. A sanye ya ce, mu jira, mu yi jira. Idan yana irin wannan hali da ƙannensa nakan ba su dama. Idan na saki mace na ɗauko wata haka muke shiga da su duk su rikice. Shi ke rufe ƙofa daga shi sai su. Ban san ta yanda yake lallaɓa su ba. Insha Allahu sai lallaɓa ta. Ya Allah, duk wani yaya da ya ɗauki girma ya kasance wa ƙannensa tamkar bango wajen da suke kai kukansu ya share masu wajen da sun san uba ne a gare su. Allah ka dafa masa, ka masa albarka, ka kare sa. Yayana Jamilu, Allah ya ƙara ɗaukaka babban yaya. Cike da tashin hankali Ummul Khair ta yi kanta, ita kuwa Ummul Kulsum ta yi ba da gudu don ɗibo ruwa. A rikice Ummul Khair ta ce, yaya suma fa ta yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ka faɗa mata ta suma, yaya za mu yi da ita ta nutsu? Ɗaya ya sauke ajiyar zuciya ce, Ummul Khair, kar ki kuka. Kar mu saki ta ga rauni a tattare da mu. Idan ba haka ba na rantse za ta botsare mana ne. Ya kasance mu da ke son tursasa ta ta amince da maganar nan, mu za mu dawo mu goya mata bayan ba ta so. Abin da bana fata sam, kun dai san wace ce Najiba, tana da ƙarfi a cikin zukatanmu. Rigimar ta tafi ta Nusaiba girma, don haka na roƙe ku kar na ga wacce ta wani zubar da hawaye. Umma Kulsum ta share hawayenta ta shiga tofa addu'a a cikin ruwan sannan ta miƙa masa ta jingina da jikin gado. A sanye ta ce, ayya Najiba ta, Ta cika ɗaukar abu da zafi. In ba wannan ba, na zata za ta kama ihun murna ne. Miya a cikin auren mai Damagaram, kaga kamar ma kaza yanzu ta zama. Daga abu ya ɗaga mata hankali sai kawai ta sume. Zuwa ya kusa da fuskarta a hankali yana shafa mata ruwan nan. Kamar saƙon 10 yana ɗan shafa mata ruwan, ta ja wata irin doguwar numfashi ta sauke kafin ta buɗe idanuwanta a tsorace. Ido huɗu suka yi da yayanta, sai yayyunta da duk suka matso sosai kusa da ita. Da sauri ta janye hannunta daga na yayanta, ta kai saman hannun Ummul Khair da take yi wa fushi, amma tashin hankalin nan ya saka ta manta da wani fushi. Hannunta ta damƙo tana kallonta ta ce, "Ummu, mafarki na yi ko? Ki yi wa Allah ki samo min faskare ko ki ɗauko wani birgi ki kima min na farka, don mafarkin nan sam ba shi da daɗi, kar na mace a cikinsa." Ummul Khair ta sadda idanuwanta tana jin kamar ta mayar da hannun agogo baya, ta ce ita za ta aure sa. Da wannan tashin hankalin da ƙanwar tasu ta shiga, shin tsoronsa ne take har haka ko ko dai menene? Dama rashin kunyar tata a ɓoye ne take yi ko meye ne? Jiki a sanyaye ta saki hannun Ummu kafin ta kai hannayenta biyu duka saman kanta ta ce, "Kenan da gaske ne? Da gaske ake za a min aure da shi? Da gaske kuke yi za ku yi min wannan abun? Yaushe aka fara auren dole a family ɗinmu da za a fara a kaina? Kun san ina da wanda nake so fa, har na gabatar da shi a gidan nan, amma shi ne za a min haka? Ku ce da shi ba na son sa, ku ce da shi kar ya so mu halaka min rayuwa. Wayyo Ammi, wayyo Abi, za su halaka ni da kanku." Da tsawa tsawa ɗaya ya ce, "Za ki mana shiru da faɗin shirme a wajen nan, Najiba, ko sai na tattaka ki?" Sassauta muryarta ta yi tana kallon sa ta ce, "Yaya, kai da kanka? Kai fa uba ne a wajenmu, kai ɗin uwa ne a wajenmu. Yaya, yau ne kai ne kake son tura ni rami da kanka?" Idanuwan sai limshe yana controlling ɗin emotion ɗinsa kafin ya buɗe ya ce, "Kin taɓa ganin uwa ta tura yaron ta rami ne, Cherry dear? Kin taɓa ganin inda uba ya kai ɗansa ga halaka kansa ƙalau? Na san kin san ba dukiya ko mulki ya saka mu yanke wannan hukuncin ba. Ke kin fi kowa sanin ba wani ƙyale-ƙyale na duniyar nan ne ya kai mu ga haka ba. Me yasa ba za ki nutsu ki saurari kalamai na, ki masu kyakkyawar fahimta ba?"